Yanzu wannan magana ta Novomed da kai, da magana da kai ta foreign scholarship, da magana da kai ta ya yake da suna, wayansu surukansa su dinga zuwa suna sayar da filin mutane, suna zuba kuɗaɗen aljihunsu da sauransu, ka gane? Duk ire-iren waɗannan abubuwan idan aka zo gabar, ina gaya maka yanzu ita wannan mai tambayar da kai, su za su sha jinin jikinsu cewa to lalle waɗannan mutanen akwai abubuwa a ƙasa da ya kamata a ce an bar waɗannan maganganun ko kuma an yi shiru da su. Ɗauki Sunusi Sirajo Kwankwaso, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da ake zargin suna ɗaya daga cikin mutanen da suka hasala wannan rigimar da take faruwa a yanzu. Ya yi zamanin da ba ma shi da aiki, bai da sana'ar da ta wuce ya zagi Kwankwaso a biya shi a jihar Kano. Kowa ya sani, muna da record, muna da duk abubuwan da ya kamata. Idan lokaci kuma yayi za mu fito da shi da wannan zage-zage da cin mutuncin da ya dinga shi mai girma jagora. Idan ka ɗauki sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda shi ma yana daga cikin waɗannan mutanen da ake zargin suna angiza wutar ruruwar wannan rikicin. Shi ɗin ma idan ka koma baya-baya nan, ba wai sai da nisa ba, ka koma 2019, 2019, shekara ta 2019, ba da nisa ba, ka je ka kalli irin maganganu da ɓatanci da ya dinga faffaɗa akan ɗariƙar Kwankwasiya da shi jagoran Kwankwasiya ɗin, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka gane ko? Idan ka ɗauki wane ne tsohon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa, shi ma ɗauki ita 2019 ɗin kawai, ba wai da nisa ba. Ka gane? Ka je ka fito da irin abubuwa, irin maganganu na rashin kyautawa da na rashin jin daɗi da suka dinga faffaɗawa shi jagora da kuma ɗariƙa ta Kwankwasiya ɗin. So ire-iren waɗannan mutanen dukkaninsu idan ɗauko su za ka yi ka zazzage su, babu wanda ya shekara da shekarun da ya yi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka kuma tsawon shekarun nan da suka yi da mai girma gwamna har zuwa kwanan gobe, baka taba ji ko da wasa mai girma gwamna ya fito ya faɗi wani aibu ko wata ba daidai ba ko wani abu mara na maras daɗi.
Ai ana ganin kamar yana tsoro ne, saboda yana ganin ta yaya mutanen Kano za su kalle shi ma idan ya zo ya fara.
Ba wanda mai girma gwamna yake jin tsoro, ba wanda yake jin tsoro in ba Allah ba. Tsoro misali idan ai akwai abin da zai iya yi, misali idan yayi a jihar Kano, waye yake da ikon da yake da shi? Babu. Gwamna ne fa, ka tuna yanzu a ce gwamna yana tsoron wani mutum, ai kai ka san ba.
Amma ai gwamnan wai kamar wata turba ya hau, doron aƙidar Kwankwasiyar ya hau, mutane sun zaɓi Kwankwasiya ne, ba wai Abba ba.
Ita Kwankwasiyar ita ta yi kanta ko daga sama aka aiko ta? Mutane ne suka yi ta fa, ka fahimta? Mutane ne. In fact kusan mafi yawancin mutanen da suka zauna suka ƙirƙiri wannan Kwankwasiyar da kake magana ba fasa tare da mai girma jagora a yanzu haka, ka gane? Dukkaninsu kusan sun rabu da shi a ƙadamin da ake ciki. Kai ba ma dukkaninsu ba, wai kusan ba, gabaki ɗayansu babu wanda yake tare da shi. In ka ɗauki mutane irin su Farfesa Hafizu Abubakar, irin su tsohon chief of staff, tsohon kwamishinan ruwa na jihar Kano, Dr. Yunusa Adamu Dangwani, in ka ɗauki irin su Alhaji Aminu Dabo da ire-iren su, ka gane ko, su ne fa suka zauna suka yanke a wannan Kwankwasiyar cibiya da kuma yi mata duk hidimar da ya kamata a ce sun yi mata har ta kawo gabar da ake ciki yanzu.
Amma ana bayanin a wannan rigima da ta taso Shi Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ma sallami wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
kuma fa babu wanda yake a daidai wannan lokacin.
Akwai alƙaluma na bayanai da suka fara fitowa, ba sani ba kaji abin da sun sa Kwankwaso ya ce ko da kwangila ba abin da aka taɓa ɗauka aka bashi har wajen shekara 2 fa ana gwamnati.
To Malam Mubarak, na farko dai wannan magana ina so in yi ta kashi biyu. Shi magana da Sunusi Sirajo yake faɗa, ya manta wannan kalmar da ake ta ya muɗiɗi da ita ta a ci daɗi lafiya ɗin nan, waye fito da ita ne? Jagora ne, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da ita, ka gane? Kuma dalilin fito da ita ɗin wataƙila dalilin haɓakar ko kuma girman wannan rigimar da aka zo gabar da ya fahimci cewar dole kowa ya kama gabansa, sai yake wannan magana ta ci daɗi lafiya. Kaga wataƙila da in ka duba kalmar, magana ce mai harshen damo, da kenan akwai wani abu da yake faruwa.
Yanzu watakila wannan
wannan iya yiwuwa akwai expectation da kana tsammanin zaka ce ne.
Ba haka bane.
Bai yiwu ba ka ce
Da akwai wani abu da ake ci kenan, ka gane? Yanzu watakila kake ganin gabar cin wannan abun ya yanke, saboda haka zaka ce da mutum, to je ka a ci daɗi lafiya. Ka fahimce ni? Ba wata fassara da ta wuce wannan ta wannan kalmar ta jagora ta a ci daɗi lafiya. Bayan haka, kaddara ma ba a ba jagora ya yake da suna kwangila ko ɗauki kuɗi an bashi ba, dama an zo an zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne da zumar kawai dinga ɗaukar kwangila yana bawa jagora.
Dama amma dai kowa zai harkar da ya amfana.
Ina zuwa. Dama an ɗauki yanzu shi jagora, idan ana maganar amfana a jihar Kano, wani irin amfana ne da bai yi da jihar Kano ba?
Amma a
Kano akwai wanda ɗan tsaya, duk Kano akwai wanda a halin yanzu ya amfana da jihar Kano sama da jagora? Ai babu. Mutum ɗaya dai, single mutum wanda zaka ce ya amfana da jihar Kano, ka gane, sama da jagora, babu shi. Ka gane? Saboda haka maganar wai ba a bashi kwangila ko kuma ba a bashi kuɗi ko ba a bashi wani abu, za mu zo wannan gabar. Akwai abubuwa, alƙalma da muke haɗawa wanda idan mun
Amma ka fara mu mai da su mana mu ka haska masu sauraro su gane menene.
Shi wanda ya yi maganar ya san muna da alƙalman da za mu fito da su.
Amma an ce ran da wai ana zaune da Kwankwason ya wannan maganar, Abban yana zaune, ai bai musa ba cewar ba a ba da kwangi.
Baka ga wannan mutum da yake ƙarya, Sunusi Siraju? Ai kai daga jin wannan maganin nasa, ai ka san ƙarya ce. Ta za a zaunar da gwamna a ce wani mutum yana interrogating ɗinsa? Ai kai ka san ba zai yiwu ba. Ka gane? Ai daga jin wannan zancen nasa ma na wai an zaunar da gwamna, wai ga su suna zaune, wai jagora yana tambayar gwamna, wai ka taɓa bani wai kwangila, wai ko ka taɓa bani, wai na taɓa turo mutum ya ka bashi kwangila ko wani, ai kai daga jin zancen Sunusi Siraji ga baki ɗaya babu maganar ƙanshin gaskiya ma babu a cikin ta. Ka gane?
Jagora Kwankwaso ya daɗe yana haƙuri da sha'anin tafiyar gwamnatin nan taku, sai yanzu ne dai Allah ya kawo za a raba. Akwai abubuwa da aka dinga mai waɗanda kusan abun baya sauraron shi, da yawa sun fi fito wanda suke na jikin Kwankwason sun
Kamar sai ba da misali a ciki.
Ai ka ko da Sanata Hanga, akwai wanda yake cewa ya zaunar da Abban ya gaggaya mai
Ai ka gane, Sanata Hanga ba zai taɓa faɗar magana ta zama hujja a kanmu ba, saboda mun san maƙiyi ne dama, ka gane ko? Mahassadi ne, mutum ne da wanda kullum ba shi da burin illa ya ga ya haɗa rigima ko fitina tsakanin shi mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ba zai taɓa faɗar magana ta zama hujja a kanmu ba. Wataƙila kawai yana faɗe ne don mutane ya ga sun sako shi a gaba, suna gaya masa cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka hasala wannan rigimar, kuma ba su kyauta ba, ba su daidai ba, ba su kyau, ba su adalci ba. Wataƙila ya fito yake wannan ɓaɓa.
Amma kana ganin ba gaskiya kenan a magana da ake cewa An daɗe ana jan Kwankwason, shi yake lallaɓawa yana haƙuri
ko kaɗan. Ba magana gaskiya ko kaɗan a cikin wannan maganganun nasa, ba magana gaskiya ko kaɗan. Kawai dai sun je sun kwarkware jagora, sun zuga shi, sun raba shi da mai girma gwamna, wanda kuma duk cikinsu kuma rabin soyayya da mai girma gwamna ya yi wa mai girma jagora, ko kuma rabin biyayyar da yi masa, duk cikin waɗannan mutanen da suke tare da jagora yanzu, ina mai tabbatar maka da babu wanda zai iya masa kwatar irin wannan abin da shi mai girma gwamna ya yi musu.
Amma rigimar yanzu kusan ta zo da mamaki, kamar yadda masharhanta da sauran 'yan siyasa suke magana, cewar kusan ku da ake ganin 'yan amutin Kwankwasiya ne da wasu daga cikin 'yan majalisu da shi kanshi ma sifika na Kano Falgore da ake ganin an ɗauko shi from abin da bai kai a ce ya zama wannan kujera ba, ya kai da sauran 'yan siyasa da yawa kun marawa Abba baya. Me yasa haka kuka sauran dungurar da aƙidar ku?
Saboda ayyukan da mai girma gwamna mu ya ɗebo yake wa al'ummar jihar Kano, mu muna ganin cewar akwai damuwa, akwai matsala. Ba daidai bane a ce wai an zo kan wata gaba da wani mutum kawai zai fito da bukatu nasa ya ce wai sai lalle an ajiye wannan bukatun na jihar Kano ko kuma na al'ummar jihar Kano, an bi shi a ajiye wa'annan bukatun na al'ummar jihar Kano. Wa'annan ayyukan da mai girma gwamna yake na jihar Kano kuma, Malam Mubarak, zaka yarda da ni, dukkaninsu da masu wannan sambatin, idan ka ɗauki shi sanata da yake wannan ɓaɓatin, idan ka ɗauki shi Sunusi Sirajo da yake wannan surutan, hatta ita kanta hira da shi mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a BBC sati 2 kamar da suka gabata, za ka ji tun daga farkon hirar tasu har ƙarshe babu wanda yake fitowa yake ƙalubalantar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewa baya aiki.
Babu wanda yake fitowa yake kalubalantar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewa baya bin tafarki ko kuma alƙawuran da aka yi wa al'umma.
Ai dama wai manufofin Kwankwasiya ne kuma aka ɗabbaka su.
Ka fahimta? To shikenan, saboda haka in dai manufofin Kwankwasiya ne dama aka tabbaka su kuma ake so a tafi da su a kansu, to me yasa kuma yanzu za a fito ana wata magana ta cewa wai an ci amana ko kuma an yi wa wani butulci? Al'ummar jihar Kano ya kamata a cika alƙawuransu, ko kuma akwai wani abu ne da a ƙasa da su ba sa so su fito da shi? Ni abin da nake so ku tambayan mana shine, tunda dukkaninku ba ku taɓa jin suna maganar Abba baya, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf baya aiki ba, to abin da nake so ku tambaye mu, ku tambaye su shine, me aka yi to da suka samu matsala da shi?
Ba a sallame su ba kamar wanda aka sallame ku. An ce ku duk da ku da 'yan majalisun da sauran ciyamomi duk kun ja kaya a gwamnatin.
To kayan me? Menene kaya? Kuɗi ko gidaje? ko filaye ko motoci
Shi abin magana da ake yi cewar an kawo maƙudan kuɗaɗe ga gwamnatin tarayya duk an yi Kun samu.
Waye ke faɗar wannan magana?
Duk wanda shi kanshi jagora ya magana cewa ba a sallame
Duk wanda ka ji na wannan magana, ai labari ke yi. Kuma mutumin da ka zo ka ce baka da farashi, kuma ka zo kana magana cewa wai ba an ja kaya ko kai ba a sallame ka ba ko wani abu mai kama da haka, kawai dai abin da kake nuna wa al'umma cewa akwai bukatu naka na karan kashin kanka wanda kai kake ganin su ya kamata a ɗabbaka, a ajiye bukatun al'ummar jihar Kano.
Amma wasu na ganin cewar ko da bukatun nashi ne a misali, a turbar da ake tafiya a yanzu, Abba ko bin sa yayi gware bi shi ya faɗi akan ya tsaya akan ya rabu da shi.
ai Babu wani mutum a jihar Kano, komai girmansa, komai matsayinsa, da za mu kalle shi mu ce ya fi Kano a gurinmu. Mu Kano ta fi kowa a gurinmu, ka gane? Kallon Kano muke fara yi kafin mu kalli kowa, kafin mu kalli komai. Saboda haka ba wani mutum da zai zo da bukatarsa da ta saba da ta al'ummar jihar Kano, da ta saba da ta Kanawa, da ta saba da ta jihar Kano, mu kalli wannan
An ce fa ya narka dukiyarsa.
Wace dukiyar isiyar?
Connection ɗin shi, wato hulɗarsa da mutane da sauran abubuwa duk domin ganin an kafa watan amma ba ɗin shi ba.
Wace dukiya Allah, Malam ka gane Duk waɗannan zantuttukan ne teburin mai shayi, idan ka ji ana yin su ma ka daina considering ɗinsu, ka gane? Dukkaninmu wannan harkar tun da aka faro ta har isuwa yanzu muna cikin ta. Duk abin da ake kitsa, duk abin da ake yi, duk abin da aka yi, ba abin da bamu sani ba, ka gane ko? So maganar wai ka sai da rigarka ko ka sai da wandonka ko ka sai da gonarka ko ka sai da menene naka, ka zo ka yi wa al'umma ko ka yi kamfen da su ko ka yi menene, duk wannan zancen magana ce ta kawai kana neman ka shafa wa gwamnati, ko kuma ka rasa ma hanyar da za ka bi ka shafa wa gwamnatin mai girma gwamna kashin kaji. Ka fahimce ni? Babu ƙanshin gaskiya ko kaɗan a irin wayannan maganar.
Amma a fagen siyasar Kano, kun yaƙin Badar da Uhud duk da su Ganduje a Kano. Akwai zantuttuka da yawa da aka yi ta dawowa da su yanzu. Kuma gazi kun zo kun haɗa a tuta ɗaya. Kuna ganin tafiya ku da su za ta yi kyau kuwa?
Sosai ku, a jihar Kano ce ta haɗa mu. Kullum dama mu burinmu shine Allah, duk inda masu ƙaunar wannan jihar tamu suke, Allah ka haɗa mu da su.
Dan su ne masoya Kano da
Inda ƙwarai kuwa, ai duk mutumin da zai so Kano ta zauna lafiya, a samu ci gaba, a kawo abubuwan alkhairi, matasan jihar Kano su samu ayyukan yi, a shimfiɗa ayyuka a jihar Kano, ka gane, ai masoyin jihar Kano ne. Kuma duk mutumin da zai kalli dinga kallon kansa ina cewa wai shi ne aka yi masa, me za a bashi, me za a bashi isa ba aljihunsa, ko me za a bashi isa a account ɗinsa, mu ba ma kallon wannan mutum a matsayin ɗan kishi. Saboda haka duk inda wayannan irin mutanen suke, wa'anda su burinsu a kalli Kano, a yi wa Kanawa aiki, a ci gaba da ayyukan alkhairi.
Duk kalmomin da kuma jifar sa a da kun janye su kenan yanzu?
Kamar ya
Akwai kalmomi na makiya Kano da abubuwa da yawa da kuka dinga jifa.
Ai abin da nake gaya maka kenan, addu'a muke bayan wayannan maganganun da muke yi, muna addu'a, muna fatan duk inda masu ƙaunar jihar Kano suke, duk inda masu ƙaunar ci gaban jihar Kano suke, duk inda masu ƙaunar samar da zaman lafiya a jihar Kano suke, muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu da su, kuma yanzu ya haɗa mu da su yanzu. Saboda haka mu Allah ba
Muna ganin zaman ba za a yi yar burin burin ba, wasu su kifa wasu sai lokacin buƙata.
Ba wata yar burin burin, ba wata yar burin burin.
Haka fa ta faru, ana zargin tsakaninku da sa Atiku, kuka zo kuma a ranar zaɓen kuka kwanta, yanzu sai su zo ran zaɓen abu fa su kwanta.
Ai waɗannan abubuwan idan za a ɗebo su, Malam Mubarak, ya jagora da waɗannan mutanen da suke tare da shi, Ba za su ji daɗin irin wayannan maganganun ba. Yanzu sai su ji ba kamar tsokanan su kake so kai bal.
A misali, wani haɗuwa da kuka yanzu
Ai yanzu abin da nake so ka ɗauko maganar, wannan maganar ta Atiku, an karɓi kayansa, an kwanta, an ki fitowa a yi zaɓe ko wani abu mai kama da haka. Yanzu jagora yana jin wannan maganar, ya san me kake nufi, ka gane? Saboda akwai magana a ƙasa, kuma yanzu yana suna ta Suna ta lallaba su su je su shiga jam'iyyar su, ka gane?
lallaba lokacin kuna tare.
Idan kana fito da wayannan maganganun, zaka sa wataƙila idan sun shiga jam'iyyar tasu ma a daina ganin su da mutunci. Mu kuma ba ma so a ce duk inda jagora ije ba za a gan shi da mutunci ba, ka gane? Saboda harka wannan magana ta kama kar ka dinga yawan
ambata. Wani rubutun ka taɓo magutun harkar Novomed da sauran kwangiloli haka na su ruwa da injinan da za a kawo. Akwai wani bayani?
Eh, to ai kamar yanzu misali, shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake gaya maka, muna nan muna haɗa alƙalaman mu, kamar ita wannan maganar da shi tsohon korarren mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa Sunusi Siraja ya ke faɗa cewar wai akwai ba a taɓa ba wa shi mai girma jagora wata kwangila ko ya turo wani an bashi ba. Idan wa'annan alƙalaman suka haɗu, za mu zo da kaina zan neme ka in gaya maka ga labari, ku je ku buga.
Yanzu ba wani ɗan sharar fage da za a yi masu
Kaina zan gaya maka. Ai kai ka share musu fagen. Yanzu wannan magana ta Novomed da kai, da magana da kai ta foreign scholarship, da magana da kai ta ya yake da suna, wayansu surukansa su dinga zuwa suna sayar da filin mutane, suna zuba kuɗaɗen aljihunsu da sauransu, ka gane? Duk ire-iren waɗannan abubuwan, idan aka zo gabar, ina gaya maka yanzu ita wannan mai tambayar da kai, su za su sha jinin jikinsu cewa to lalle waɗannan mutanen akwai abubuwa a ƙasa da ya kamata a ce an bar waɗannan maganganun ko kuma an yi shiru da su. Saboda haka idan gaba ta zo, ina mai tabbatar maka da kaina zan kira ka in gaya maka ga labari na, in kuna da interest a kansa ku je ku yi abin da ya kamata da shi.
Wani saƙo ne na ƙarshe za ka aika mutanen Kano?
To ni saƙona a har kullum bai wuce godiya ga al'ummar jihar Kano irin yadda suke baiwa gwamnatin mu ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗin kai da goyon baya ba, da roƙon kuma su ci gaba da bada wannan haɗin kan da goyon baya da addu'a da fatan alkhairi. Insha Allahu muna mai tabbatar musu wannan shekarar, sabuwar shekarar nan da muka shigo, duk ayyukan da suka gani a shekarun nan biyu da suka gabata, ina mai tabbatar musu da cewa a wannan gabar da muke ciki za a ninninka wa'annan ayyuka. Duk wata harka ta taimakon al'umma da ake yi, ko kuma ba da gudunmawa, ko ba da jari ga mata da matasa da sauransu, in Allah ya da muna masu tabbatar musu da cewa sai sun ga ninkin ba ninkin abubuwan da suka fara a baya. Wannan shine sakona na ƙarshe ne. Kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna addu'ar Ubangiji Allah zaunan mana da garinmu na jihar Kano lafiya. Allah ya bamu dukkanin arzikin da ya kamata a ce mutanenmu sun same shi.